الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارته، وفي الآخرة شفاعته، وفي النوم رؤيته، وفي القلب محبته، وفي العمل متابعته، وفي الجنة مرافقته، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, abin da huɗuba ta yi bayani a kan shi, bayan godiya ga Allah Maɗaukaki da yabo da salati da sallama ga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, huɗuba ta yi bayani akan cewa mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu kiyaye dokokin Allah cikin dukkanin sha'anoninmu, cikin dukkanin wato kai kawanmu. A cikin littafin Allah mai tsarki, Allah yana faɗi cewa haƙiƙa kuna da kyaukyawan koyi a cikin sha'anin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, tun lokacin da Allah ya turo shi a matsayin annabi, rayuwar shi ta kasance cike da bala'o'i da tsanance-tsanance da masihohi da jarrabawa kala-kala. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duka waɗannan tsanance-tsanance ya huskance su, duka waɗannan bala'o'i da musibobi manzon Allah ya fuskance su da kyaukyawan haƙuri wanda ba a taɓa yin irin shi ba a tarihin ɗan adam. Ya fuskance su da tabbatuwa mai girman gaske, ya zama kamar duci, duk yanda guguwa ta kaɗa ba ta girgiza shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance. Don haka ya buga ma mabiyan shi babban misali, kyawawan misalai a wajen haƙuri da tabbatuwa akan bin Allah sau da ƙafa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dama shine babban abin koyi cikin dukkanin ɗabi'u na gari waɗanda yake kira zuwa gare su. Manzon Allah bai taɓa kiran mutane ba zuwa ga wata ɗabi'a face sai ya zama shi ƙarshe ne a wajen wannan ɗabi'a. In ya ce ma mutane su yi haƙuri, to shi ƙarshen misali ne wajen haƙuri. In ya ce ma mutane su zamo masu gaskiya, to shi ƙarshen misali ne wajen gaskiya. Idan ya ce ma mutane ɗabi'a kaza mai kyau ce, ku sifantu da ita, to da jimawa shi dama halin shi kenan, ɗabi'an shi ne. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a fagen haƙuri ya buga mamu manya-manyan misallai wanda ya kamata duk inda mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suke, to su yi koyi da shi wajen wato ɗauka haƙuri a cikin lamurmurra na rayuwa baki ɗaya, musamman ma a cikin al'amarin addini da bin Allah. Wannan misallai na haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna da tarin yawa. Don haka wannan huɗu ba cikin ɗan takaitaccen lokaci batta isa a ambata su baki ɗaya, amma za mu ambata wasu daga cikin wato wajajen da suke nuna tabbatuwar ma'aiki da kuma tsananin tsabar haƙurin da Allah ya bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi haƙuri akan maraici. Ko da Allah ta'ala ya sa aka haihi manzon shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya shigo duniyan nan, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga mahaifin shi ba, mahaifin shi ba ya da rai. Ana cikin haka mahaifiyar shi Allah ya karɓi ranta tun yana ɗan ƙarami, bai kai lokacin wato shekarun balaga ba, Allah ya karɓi ran mahaifiyar shi. A lokacin sai kakan shi ya zama mai babbar garkuwa, shi yake kulawa da shi. Ina shi ma wannan kakan nashi, bayan zuciyar manzon Allah ta laƙu, ta alaƙantu da shi, Allah ta'ala ya karɓi ran shi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan wucewarsu ya zamo idan ana neman marayi mataki na gaba, sau na gaba, to manzo Allah sallallahu ya cika duk wasu sharuɗa da rukunai na maraici. Ba mahaihiya, ba mahaihi, kaka wanda ya jagoranci kula da shi, shi ma Allah ya karɓi shi. Don haka sai Allah ya kawo ɗan uwan mahaihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Abu Talib. Ya zo ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam uwa, ya zama mai uba, ya zama ya yi tsaye tsayin daka akan ba shi kariya game da duk wani ƙalubale na rayuwa.
Ya zama manzo Allah sallam ya same shi matsayin babban shishike wanda duk abin da yake buƙata da ya zo ya dahe shi tare da taimakon Allah sai ya cimma manufan shi. Ya zama dukkanin mushrikan Makka suna sauna taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko wulaƙanta shi, matuƙar suna kallon fuskar wannan mutumin saboda darajar da Allah ya mai a cikin Makka. Ana cikin wannan yanayin shi ma Allah ya aiko mala'ikan mutuwa ya karɓi ran shi. Don haka Allah ya karɓi ran wannan ɗan uwan na mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu ya ga jarrabawa a rayuwa, domin cikin rayuwar shi an ɗora jihon shi. Manzon Allah an ɗora cutar da shi da kalolin azaba, kalolin cutarwa, an gana wa mabiyan shi azaba. Amma tun da ake ba a taɓa ganin ya ɗarma ɗamarar ɗaukar fansa ba, wallahi babu wannan a tarihi. Wallahi ko sunanka zuƙi ta malle baka isa baka kawo a tarihi inda manzon Allah ya ɗarma ɗamara dan ya rama cuta da aka yi mashi. A in ka ga ya ɗaura ɗamara, yaƙi ne za don addinin Allah ya zama shine sama, ba don an taɓa shi ba ya rama, ba don an cutar da shi ba mai da martani, ba don wasu sun mai sharri ba ko ƙarya, ba don wasu sun mai ƙage ba, ba don wasu sun ce mai mahaukaci ba, ba don wasu sun ce mai mawaƙi ba, ba don wasu sun ce mai ƙirƙiren ƙarya ga Allah ba, ba don wasu sun zargi hankalin shi da ƙwaƙwalwan shi ba, ba don wasu sun wohintar da shi ba, ba don wasu suna mai dariya ta izgili da raini da wulakanci ba, ba don wasu suna amfani da kusancin da ke gare su da shi ba suna cutar da shi, ba don wasu sun yi abin da wato na cutarwa kala-kala wanda babu wani ɗan adam a tarihi wanda aka taɓa ma ya shanye ya haƙure ya jure irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka manzon Allah ya rayu a cikin maraici mataki na ƙololuwa, ya rayu a cikin talauci da ƙuncin rayuwa wanda Allah da kanshi sai da ya ambata haka cikin Alƙur'ani. Manzon Allah ya rayu cikin yunwa, jarabawa ta yunwa, ka dubi duk matsayin shi wajen Allah. Allah yana iya saukan mai taskar abinci, babu abin da Allah ba iya mai, amma ya rayu cikin matsananciyar yunwa. Manzon Allah ya ji yunwa a rayuwar shi, yunwar da har ta kai yana ɗaukar dutse ya ɗaure ga cikin shi, ya sa wani maɗarin ya ɗaure saboda kar iska ya kada shi. Ya ɗauki dutse ya sa a cikin shi ya ɗaure, kuma ya ɗore da tufafin shi, ba zai zo ya faɗa ma wani ba, tare da cewa yana da mutanen da idan ya je ya faɗa musu komai zai wuce. Amma saboda shi shugaba ne mai karantar da ɗabi'u na ƙwarai, bai karantar da al'umman shi bara ba ko zalama ko ƙwalama, bai karantar da al'umman shi ba cewa duk wanda yake da alaka da wani mai hali ko wani ɗan kasuwa ya zama ya mashi ƙunƙun masifa kullum ya ta alala shi da damun shi. Ba halin Annabi ba ne ba, ko da kaga wani yana yi kar kai dibin musulunci ne ya karantar da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗora yin haka wasu lokuta har sai da wata rana wajen aiki ya ɗaga hannuwan shi, wani sahabin shi ya ga duci ɗaure ga cikin shi. Lokacin ne aka gano ashe manzon Allah yunwa tana damun shi har ya yana ɗaura duci a cikin shi. Manzon Allah sallallahu ya yi haƙuri akan wato gajiya ta gangar jiki, ya yi aiki ko ya sha wahala ta tahiya ko ta aiki, jikin shi ya gaji ya daure. Manzon Allah ya yi haƙuri akan hassada ta mahassada, ɗimbin mahassada, ya san su kuma yana ganin su, domin hassadar su gare shi ba ɓoyayya ba ce. Amma ya haƙuri, bai taɓa marin wani ba saboda yana mai hasada, bai taɓa zagin wani ba, bai taɓa mayar da martani ba ga wani. Manzon Allah ya yi haƙuri akan dariyar maƙiya. Akwai maƙiya wanda kullum jira suke kirin wani abu ya faru su yi farin ciki su ji daɗi akan shi. Ya yi haƙuri akan ƙiyayyen maƙiya da dariyar maƙiya. Manzon Allah ya yi haƙuri hatta akan rinjayen maƙiya. Wasu lokuta Allah yana kallo, ya sani shi annabin shi ne, shi ya aiko shi. Amma domin ya zamo darasi sai Allah ya bari maƙiya su zo yaƙi kuma su yi rinjaye, su samu nasara. Amma manzon Allah ya haƙuri akan haka, bai taɓa ɗaga hannun shi ba ya ce to Allah kai ka turo mu. Kuma manzon Allah sallallahu ya yi haƙuri akan a zo yaƙi, shi ne ɗan aiken Allah, da gaske ya san Allah ya aiko shi, babu ƙarya cikin zancen. Amma a zo wasu mayaƙa a yi yaƙi a gwarza, a sare hannuwan wasu cikin mabiyan shi, amma wasu ƙafa ɗaya hannu ɗaya, wasu a ji masu rauni, wasu a kalkashe. Ƙarshe ma wani yaƙin ma maƙiyan su su samu rinjaye. Manzon Allah ya haƙuri ya jure akan haka. Manzon Allah ya daure akan korar da aka mashi daga garinsu. Garinsu ne, ƙasarsu ce, nan aka haife shi, nan ya sani, yana jin daɗin garin, amma da ƙarfi aka hudda shi aka kore shi. Manzon Allah ya haƙuri ya fita. Abin da yake tabbatar da cewa manzon Allah haƙuri yayi ya fita daga Makka ba dan yana so ba.
Lokacin da zai hijira, sai da ya juyo bayan ya fita daga garin Makka, ya kalli Makka da kyau, ya ce Allah ya sani ina ƙaunar ka wannan garin, in ba dan an tilasta ni fita daga cikin ka ba da ban fita ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi haƙuri akan cutarwa da ake yi mai wani wasu lokuta, wasu cikin famin shi, cikin iyalin shi, na makusantan shi, su kuntata mai, su cutar da shi, ya daure. Manzo Allah ya haƙuri akan wato kashe makusantan shi, sahabin shi nawa wanda farko farkon wanda suka yi imani aka kashe, aka faɗi, aka kwamce nawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri akan haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri akan kisan gilla da aka ɗora yi wa wasu daga cikin sahabban shi, kawai ba dan komi ba saboda sun ce Allah za su bauta ma. Manzo Allah ya haƙuri akan haka. Manzo Allah ya haƙuri akan wato tarwatsa mabiyan shi, hanyoyin da aka ɗora bi wajen a tarwatsa mabiyan shi da ƙulle-ƙullen da aka ɗora yi. Manzo Allah yana ji kuma yana fahimta, ya yi haƙuri. Manzo Allah ya haƙuri akan yanda maƙiya suka mai ca ta kowane ɓangare. Manzo Allah ya haƙuri a lokacin da mutanen Makka gaba ɗaya suka yi gangami da gayyatsiya akan a zo a tar da manzon Allah har bayan ya yi hijira je Madina da shi da mabiyan shi a mashi bugu guda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri akan haka, Allah ya taimake shi. Manzon Allah mayaƙa, ƙwararrun mayaƙa an sha tara mai su akan su yaƙace shi. Yayi haƙuri, yayi haƙuri akan girman kai da jiji kan masu jiji da kai da masu girman kai. Yayi haƙuri akan jahilcin wawayen mutanen ƙauye waɗanda suke zuwa daga ƙauye su dabka mai bakan magana ko su abka wata wauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri. Manzo Allah ya haƙuri akan wato jafa'i na karkara. Manzo Allah ya yi haƙuri akan makircin Yahudu. Manzo Allah ya haƙuri akan tsaurin kan Nasaru. Manzo Allah ya haƙuri akan wato makirci da ƙulle-ƙulle irin na munafikai. Yana gani wasu ma munafikan Allah ya zana mai sunansu da wane da wane da wane, duk munafikai ne. Amma manzo Allah saboda kyakkyawar ɗabi'a da ɗimbin haƙuri bai taɓa kiran wani bai dukar da shi ya ce kai munafiki ne, Allah ya gaya mana. Manzo Allah bai taɓa yin haka ba. Yana kallo, hasali sai ya mai hukunci ma irin na sauran musulmai. Yana kallo ya sani munafiki ne wani, an sanar da shi. Yayi wani abu na cutar da shi, kuma ya ɓoye ya ce bai yi ba, kuma Allah ya sabkan mai da wahayi ya ce ya yi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka yayi haƙuri akan haka. Manzo Allah ya yi haƙuri akan wato wani lokaci yanda tutar ƙarya take ɗagawa yana kallo. Ya san waccan ƙarya ce, amma sai Allah ya ɗaga tutar. Ƙaryar ta ta dibin kamar ita ce sama su ta kuri, yana kallo amma ya haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri akan wato ta'addanci da ƙetare iyakar masu ƙaryatar da shi. Kowa ya sani a tarihi wanda suka ƙaryatar da annabi suka ce maƙaryaci ne, irin ta'addanci da ƙetare iyakan da suka yi ta yi mashi. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi haƙuri akan kalolin cutarwa, hatta akan kafaɗin shi masu tsarki, sai da aka zo aka jefa mashi mahaifar raƙumi. Yana sallah ya yi sujada, aka turo wani ƙazamin mushriki ya zo da lalatattan hannun shi, ya ɗauki ruɓaɓɓar wato mahaifa ta tsohon raƙumi ya aza akan kafaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai dan dai a musguna mai, a sanya mai damuwa da baƙin ciki da takura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri akan haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri akan rashin makusantan shi, masoyan shi. Mun ji tun farkon haihuwar shi Allah yake karɓar ran waɗanda zuciyar shi ta alaƙantu da su, yana matuƙar ƙaunar su, sai Allah ya karɓi ran shi. Saboda shi annabi ne, tirena ake mashi irin wanda ta yi daidai da wanda zai iya ɗaukar nauyin annabta. In mutum ya karanta tarihi ya ji irin yadda zuciyar manzon Allah ta alaƙantu da wannan matai ta farko wadda ya aura, wadda ake ce ma Khadija. Khadija duk wani abin ƙyalƙyalin da Allah ya bata mai arziki ce, amma duk wani ƙyalƙyalin duniya da arziki da Allah ya bata gaba ɗaya ba ta rage kuma ta ɗauka ta miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda ƙaunar shi da take yi. Shi ma manzon Allah kuma ya riƙe wannan alƙawalin na ƙaunarta. Tare da duk wannan ƙaunar da yake mata, Allah yana kallo kuma ya turo mala'ikan mutuwa ya karɓe ran Khadija. Aka bar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ciwo wanda baya liƙewa bayan tahiyar Khadija. Har Allah ya karɓi ran manzon Allah bai taɓa mancewa ba da Khadija. Saboda ba butulu ba ne, ba mutum ba ne mai mance ɗiyauci da kyautatawa. Sau da yawa zai je ya samo tunkiya ya yanka, in ya yanka ya ce a kira mashi abokan Khadija. Abokan Khadija shigo ya rarrabe naman gare su.
Aisha take cewa a rayuwata ban taɓa kishi da wata mace ba irin kishin da na yi da Khadija. Tace kuma ni ban taɓa ganin ta ba a rayuwata. Amma saboda manzon Allah yana yawan ambatanta. Tace wata rana sai da nace mai wai kamar dai a duniya babu wata mace sai Khadija, kullum Khadija Khadija. Sai manzon Allah ya kalle ta ya ce yake Aisha, Khadijan nan wanda kike gani ita tan mini kaza, ita tan mini kaza, ita tan mini kaza, ita tan mini kaza, ya ta ganawa ya ce kuma Allah ya bani ƴaƴa tare da ita. Khadija ba ta cikin wanda za a mantawa da su. Amma Allah ya turo aka karɓi ran Khadija, aka bar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin kewa. Khadija ta wuce, zuciyar shi ta zo ta alakantu da ƙaunar Aisha, yardan Allah ta tabbata a gare ta. Kowa ya sani a tarihi irin ƙaunar da manzon Allah ya ma Aisha, wanda har cikin matan shi ƙaunar ba koyayya bace. Har sai da Allah ya saukar da aya yana cewa lalle ba ku iya yin adalci ga matan ku wajen ƙauna, ba ku iyawa. Ko da kun yi kwaɗayin ku yi, Allah ya sani ba ku iyawa. Dama Allah bai tilasta wa mutum ba cewa yanda kake ƙaunar matanka wance dole sai ka ƙaunaci matarka wance. Abinda aka hana shine ka yi abin da zai nuna ka karkata ga wata ta mu'amala. Saboda haka duk matan annabi sun san yanda yake ƙaunar Aisha, yardan Allah ta tabbata gare ta. Amma ka dubi girman masifa da jarrabawa da bala'i wanda ya same shi akan Aisha. Rana ɗaya munafukai suka yi shige, suka yi fice, suka yi ƙulla-ƙulla, suka zo suka ce Aisha ta yi zina. Domin a ƙuntata wa manzon Allah, domin a sanya mai baƙin ciki na dindindin a cikin zuciyar shi. Sun san irin matsayin Aisha a zuciyar shi, amma ƙiri-ƙiri suka zo suka yayata abin, abin ya watsu ko ina, ta yanda har da masu imani musulmin kirki, sahabban kirki sai da suka kai su ma suna gayin wannan magana. Saboda makirci ya kai makirci. Shi kan shi annabin sai da ya zo ya ce mata, Aisha, tashi ki tafi gida, sai in Allah ya yanke hukunci akan wannan lamari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira mutanen Makka su karɓa kiran shi, suka kiya. Ƙarshe ma suka cutar da shi, suka zage shi, suka wulaƙanta shi, suka aibanta shi, suka cutar da na tare da shi. Ya yi haƙuri, ya tuno yana da wasu dangi da ‘yan uwa a Ta'if, ya ce bari ya je can wurin, wataƙila da awan shi ta samu karɓuwa ta hanyar su. Ashe sun yi mutanen Makka wauta. Kamin ya je har sun sa wasu matasa wawayen gari sun yi sau da ƙunƙaye suna jiran ya zo su jefe shi. Manzo Allah sallallahu yana shigowa suka ɗora jiwon shi, jiwa wadda sai da ta fasa mai kai jini ya zuba. Manzon Allah ya juyo ya dawo, shi ya baro Makka kuma ya zo Ta'ifa kuma nan bai samu karɓuwa ba. Yana kan hanya cikin damuwa da baƙin ciki, wanda ka yi tunanin baƙin ciki da damuwa in tana kaiwa san gire ta kai. Saboda haka manzon Allah sallallahu yana cikin irin wannan halin, Allah ya aiko mala'ikan duwatsu. Mala'ikan duwatsu ya kiraye shi, ko dai ɗaya kan shi ya ga mala'ika cikin gizagizai, mala'ikan ya mai magana, ya ce Allah ya ji abin da mutanenka suka faɗa maka, kuma ya ga abin da yake faruwa. Ni mala'ikan duwatsu ne, Allah ya aiko ni wajenka, ya ce in zo in tambaye ka me kake so a yi masu. In kana so in sa duci biyu, ɓaɓɓaka ɓaɓɓakan duwatsu guda biyu tas, in kwance su gaba ɗaya an gama. Manzon Allah ya kalli mala'ikan duwatsu ya ce a'a, kar a yi haka. Ya ce ko da su ba su karɓa ba, to ina fatan cikin tsatsansu da zuri'ansu Allah ya fitar da wanda zai bauta ma Allah shi ɗaya ba tare da ya haɗa shi da komai ba cikin bauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana raye saboda ɗimbin haƙurin shi. Sai ga gayyar yaƙi ta dawo daga yaƙin Uhud, wasu an kalkashe, wasu an masu rauni. Kai ƙarshe dai wannan yaƙin labari ya zo cewa an yi nasara akan musulmai. Kafirai su suka yi rinjaye, suka zo suka ɗora gayin maganganu kuma na alfahari da kuri da nuna isa. Wani ma ƙaton arne da ya tunkaro manzo Allah sallallahu cewa ai abin da ya samu kai nasara akan mu, muna da gunkin da ake ce ma Uzza, ku kuma ba ku da Uzza. Lana Uzza wala Uzza lakum, mu muna da Uzza, ku ba ku da Uzza. Izgili da alfahari da kuri iri-iri, amma manzo Allah sallallahu duka yayi haƙuri akan haka. Wannan ya wuce. A cikin rayuwa kwatsam Allah ya arzuta manzon shi da wani ɗa mai suna Ibrahim. Manzon Allah ya yi farin ciki, zuciyar shi ta cika da farin ciki da annashawa da Allah ya bashi ɗa Ibrahim, domin shi ne ɗan da radda aka haife shi manzon Allah ya shigo masallaci ya ce ya jama'a, Allah ya arzuta ni da wani ɗa a yau, na sanya mai sunan babana Ibrahim.
Amma manzon Allah yana kallo, Allah ya aiko mala'ikan mutuwa ya karɓe shi. Aka karɓe ran wannan ɗan yana kallo yana ji. Bai ce ma mala'ikan mutuwa ba hakan ba zai yi ba. Ɗan uwa, dukkanin waɗannan bala'o'in da wannan jarrabawa da wannan musibin da suka faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma ba a taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba a cikin wani hali sai irin hali na mai haƙuri, mai juriya, jarumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama babban shishike wanda kururuwa da kwaramniya da hayaniyar duniya ba ta iya girgiza shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi haƙuri akan duniya gaba ɗayanta, da ƙyalƙyalinta da kwalliyanta da zinariyarta da azurfanta. An bujiro mai da a bashi shugabanci, ya ce ba wannan ba ne gaban shi. An nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwaɗaitar da shi akan manya-manyan muƙammai da matsayi dan ya nutsu ya daina wannan da'awai da yake, ya ce ba wannan ba ne gaban shi. Dukkanin waɗannan manzon Allah ya kauda musu kai domin neman yardar ubangijin shi. Manzon Allah ya yi haƙuri akan cutar wanda mushrikai suka ɗora yi mashi iri-iri, daban-daban, kala-kala. Wani lokaci su ce shi boka ne. Ya fi kowa gaskiya a duniya, ba a taɓa mai gaskiya irin shi ba, amma a zo a gaban shi a ce kai maƙaryaci. Manzon Allah sallam ya fi kowa ƙyamar shirka, amma a zo gaban shi a ce kai ɗan sihiri ne, kai boka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato baya da alaƙa da waƙa ko mawaƙa, amma a zo a ce abin da ka zo da shi waƙa ne, mu ma mun iya, kuma mu ma muna iya yin shi. Dan haka duk abin da kake gani na cutarwa a rayuwa an maka, dan karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ga limkin ba limke irin haka an yi mashi. Cuta ta makusanta ko waɗanda kake tare da su, ko manisanta wanda suke nesa da kai, ko dangi fami, ko wato cuta, babu kalar cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gani ba. Ta maganganu baƙaƙe masu fusatarwa, har sai da Allah ya sabkar mai da wahayi. Yace qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaqulun. Haƙiƙa mun sani abin da mushrikai suke faɗi yana bakan fama da rai. Allah ya ce mun sani, amma ka yi haƙuri, ba kai suke ƙaryatawa ba, saboda kai sun san ka amintacce ne tun kan ma a baka annabta. Ba da kai suke ba, da Allah suke. Fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ya ce kai ba su ƙaryatar da kai, ko da sun ce ma ƙarya suke kake, to ba da kai suke ba. Kawai su azzalumai dai ayoyin Allah ne suke jayayya da su, suke musu. Sai Allah ya bashi labarin annabawa cewa su ma an cutar da su, yayi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Da haka muna fatan Allah ta'ala ya ba mu tabbatuwa da haƙuri, ya sanya mu cikin waɗanda za su yi koyi da babban jagoran mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya gafarta mu kurakuran mu, waɗanda suke da bukatoci na alkhairi baki ɗaya Allah biya man bukatocin mu, marasa lahiya Allah ya ba su lahiya, Allah ya ƙara zaunar da ƙasar mu lahiya, Allah kwararo arziki da wadata da albarkoki da alkhairori a cikin wannan ƙasar tamu. Masu neman su kawo bala'i da tashin hankali, Allah ta'ala ya maida musu makircin su a kansu. Allah ya tsare mu gaba da baya, dama da hagu, sama da ƙasa. Allah ya ba mu kariya da tsaro na musamman daga wajen shi. Allah ta'ala ya taya mu dukkanin abin da ba mu iyawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.